أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا 21 a wannan shekara ta 2300 da 2023. Yawa, ni kaga har da 300 ma dan ke kariya wanda ke ba albahi nake ɗauka ba ni wa zalitu, wato har da 300 nace wai to Allah nuna ma da 200 ko 2023. Yawa, wacce ta daidai da 1444 hijirar shugaba alayhi salatu wassalam. Insha Allah za mu ci gaba kamar yadda muka saba a cikin faɗin Ubangiji ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru. Wasan wuta ce muke da ita. In an kawo wuta a sai ba ruwa ne na sha? No. Oh, ba za su kika fa ba ma ki. Ashe yana yi ba ma ne a yi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, innamal khamru wal maisiru, lalle giya, wal maisir da kuma caca, wal ansab da gumaka da ake kafa su dan bauta, wal azlam da kumare da ake canke da su, rijsun min amali shaitan, da tuni duka waɗannan min amali shaitan, kuma aikin shaitan ne, da tuni cikin aikin shaitan. Fastanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ce ku dena, ku nisanci wannan kaba'irori da aka ambata, la'allakum tuflihuna, ba da banza ba, dan ku samu rabauta. Wannan aya ta zo mana da hukunci na ɗaya daga cikin hukunci wasu abaibai aƙalla guda huɗu wanda duka Allah ta'ala ya haramta su. Na farko shine giya, wanda karatu ya gabata can shekarun baya cikin suratul Baqara, yanda Allah ta'ala ya faɗi ita sha'anin giya, ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas, sannan ku da zuwa an jasha, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. An yi wa manzon Allah tambaya akan giya, sai Ubangiji ta'ala ke cewa ka gaya musu a cikin giya ɗin nan akwai zunubi mai tarin yawa, wa manafi'u lin-nasi, kuma akwai amfanin mutane a cikin giyar da kuma cacar. To ya aka yi aka ce a cikin caca da giya akwai amfani? Kamar da muka faɗa a can baya, ba an ce tana da amfani ba ne ita giyar ko cacar dan a kangin kansu su masu amfani ne. La'akari da shi wanda yake shan giyar, ai tana da amfani a wajensa. Yi mana ko ba gane ba, ma'ana in ya sha ba zai ji daɗi ba, ba yi ba ne amfanin, to an haramta. Yawwa, wanda ya caca in ya ci kuɗi ba zai ji daɗi ba, ba ya amfana ba, to an haramta. Da aka ce akwai amfani a cikinsu ɗin, ba wai Allah dan ya sa wani amfani a cikinsu ba, a'a, shi wanda ya cacar ko wanda ya sha giyar yana da wani amfani a cikin ta. Allah sa an gane karatun, dan ka azaci cewa to malam marabi ba an yi karatun ba a shekarun can baya a cikin suratul Baqara. Ai wannan dan gayo na dai wadan mu haɗe karatun na batun ita giyar. Ai kaga haramcin ta a nan bai fito bararo ba, Bai fito baro baro ba, bai fita ba a nan. Kaga an dan yi wani kamar jirwayi da sai ka zaci kamar an dan wato kusato da al'amarin zuwa gare ka, sai ka zata kama akwai wani abu mai amfani. To amma shine sirrin da za a gane yawanci ai abin da yasa ma zabi yake mamaki, ana fassara amfanin giya da caca da Allah ya faɗa bisa la'akari da zancen Ubangiji akan kan ita giyar da caca, ba kuma haka ake nufi ba. A bisa la'akari da shi wanda yake shan giyar da wanda yake shacen shine aka laka ce wa manafi'u linnas. Ah, to in tana da amfani to me aka haramta kuma? Ai shi a wajen Allah ba ta da amfani. Da aka ce wa manafi'u linnas din, ai kaga sai aka jingina ga mutane, wa manafi'u linnas ba shi ga Allah ba. An fahimta jama'a? To a wannan aya kuma sai aka ambace ta karara, aka ce rijisun min amali shaytani fajtanibu. Kaga wannan umarni ku ne sance ta, ballantana ku sha. Kaga an haramta take da. To an ce na farko innamal khamru, khamru ɗin nan ijma'in malamai shine kullu ma khamara al-aqla, da abin da ya rufa tunani ko ya rufa hankali, da abin da za a sha da Hausa shine sai a ce bugu ko buguwa, ma'ana abin da an sha sai a bugu, ai shine giya. Ko da ba sunansa al-khamru ba, inda an sha zai zamto ya wato sabbabar da abin da giya take sabbabarwa, ya zamto khamru, ko ba sunansa khamru ba. To kuma da wannan ne zaka ga wato al'amura da yawa, dama shi addini dake ba gidaji ba ne, musamman Qur'ani dake Allah ne, zancen Allah ne. To sai ga abin a hikimanci a buɗe, kawai sai aka ce al-khamru, duk abin da zai ɗauki hankali ya haramta. In ka ce kana jiran sai ka gani a aya wasu abubuwan da a yau su ma suna bugarwar amma ba sunan su giya ba, to ya za a yi da su? Ai ba ma giya ba, duk ibada ma ko in ce ayyukan addini ba kowanne za a yi ba. Ai ko zakka ba a yi maganar naira ba lokacin manzon Allah ba naira. Ah, to akwai ta? Eh? Da dinari. Kaga ai babu. To ya aka yi za ka yi zakkar kuɗi yanzu kai da baka da dinari? Kiyasi ne. Ya za a yi ka yi zakkar hatsi tunda annabi bai yi ta hatsi ba, bai yi ta dawa ba, bai yi ta shinkafa ba. Kaga da sai ka tsaya a ta alkama tunda ita ce a lokacin manzon Allah, da dabino da inabi da zabiri su ne za ka yi, ma'ana dangogin abin da akwai samu wasu a lokacin manzon Allah. Amma kaga bisa kiyasi su ma dannan duk za a musu zakka tunda su ma abinci ne, almuktatu ne. To haka nan ita ma giya ana kiyasin duk abin da zai bugar da mutum ya fidda shi daga hankalinsa haramun ne, haramun ne. Kuma an haramta ba wai dan zai amfani Allah ba in baka sha ba, wannan kanka ne. Eh, amfanin yana dawa zuwa kanka ne a rahin shan. Tunda Allah zai zo mana zai kuma ambatawa ga abin da cacar da giyar suke haifarwa. Suna haifar da rigingimu da gaba da kiyayya a cikin al'umma. Wanda ya sha giya zai iya yin komai ya wayi gari cikin nadama. Haka nan wanda yake caca shi kuma kaga zai ci ko zai ji daɗi ranar da aka cinye shi ba. In an cinye kuɗin da yake hannunsa ba, dole zai kalli wani abu. Daga nan ya rarubu sif ɗin matarsa ya siyar a suƙul hadami. Kun san suƙul hadami da larabci jama'a? Eh, wato kasuwar karyau kenan. Ita ce suƙul hadami, kasuwar karyau da larabci. Eh, to saboda haka ya kwaso sif ɗinta ya siyar a yi caca a cinye gwalagwalai, daga nan kaga rigima ta kaure. Idan ma kuma sai ta gayyato yayanta sai kai ku taya ni, babanku yana ta ambaliya yana hallakar da dukiyarta. Kaga rigima ta faru, kila daga nan a balla aure, zuri'a ta usra ta ɓaci, akwai dai rigingimu da yawa da hikimomin da Allah ya sa ya ce kada a kusace su ba. Daman ita shari'ar musulunci cikin biyar da take kulawa dan adam da akwai hankali, ba ta yadda ka zama mahaukaci ba, ba ta yadda ka fita daga cikin hayyacinka ba. Eh, saboda da ka zama mara hankali to kuma ba ta magana da kai.
Qur'ani ba da kai yake ba. Shi Qur'ani na masu hankali ne. Eh, in ka mutun ya haukace aka ce to a jira sai ya dawo hankalinsa. Hatta ya fika. In bacci yayi ma dan uwan haukan ne. In baya cikin hankalinsa aka ce a jira sai ya tashi. Wato ya farka ke. To ala ayi halin dai jama'a, Allah ya haramta giya, ya haramta ita ma caca, innamal khamru wal maisiru wal ansab, da gumaka. Bautar su asali al ansab ana kafa gumaka ne a zamanin jahiliya har a dinga kasa abinci a kansu, ko mutum ya yanka raƙumi zai yanka sadaka sai ya kai wa wannan gumakan, eh wannan dutsen a dora mihi cinya ɗaya, wannan kai da kafa, wai an matse, wai Allah ka gani gashi an yi sadaka. Haka suke. Wal ansab, to wannan shi ma haramun ne. Wal azlam, da kumare jama'a, ko tanke da gambobi ko da kumare. Eh to ba sa ci, ka gani ai. Su dai sun kai wa alloli dan su gani ma da idan su ga kasan su su ma. Eh, wa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim da aka faɗa. Bana son mu ta faɗaɗa maganan ne. To sannan abu na gaba shine al-azlam, Allah ya haramta shi. Me al-azlamu? Shine canke da kumare. Wasu gambobi ne wanda ake yin camfi da su a zamanin jahiliya, a Ka'aba ake ajiye su. In kana da wani buƙata ko ta wani al'amari babban muhimmi da ka sa a gaba, sai ka je ka rufe idan ka canko ɗaya. Yawwa, ɗaya an rubuta la, ɗaya an rubuta na'am. Eh, sai ka rufe idan ka ka ɗauko ɗaya. In ka ɗauko, eh sai ka buɗe idan ka, kana budewa sai ka ga la. To wannan abin ba kyau, sai ka hakura. Kuma ba za ka sake tambayar Allah ba, ba wani can ba haka kuma sake cankowa ba sai wata shekara. A wannan shekarar da kai ka gama cankowa na wannan buƙatar, sai dai wata. In ka canko kuma na'am, to shikenan abu zai yi. Eh, wato Allah ya baka lasisi da lamani kai. Shine azlam jama'a, canke da kumare haramun. Wa an tastaqsimu bil azlam, a baya da muka karanta, zalikum fisq inji Allah. Yace wannan rashin da'a ne. To kuma ba fa jama'a canfin ba wannan canke da kumare ba kadai, akwai nau'o'in istikharorin da duk za su shigo wanda ba su halatta ba. Eh, wanda duk ƙoƙari ne na aleko wani abu na Allah ne, sai an leko a bar wa Allah al'amarinsa, ko ba haka ba? Kaga ana yin su duk ba kyau. Eh, dole kuma haƙuri za a yi, ko ana yi a hakura da su dan a tsira da imani. Kamar misali mutum ka je wajen wani malami ya ce a saki akuya ko? Eh, saki akuya gidanka da safe. In ka sake ta da ita za a yi wato istihara kenan. In gabar za ka yi, ana sakata ta tafi da gudu sai ta yi gabar, a to fita. Eh, in samu ne za ka samu. In kuma ta yi kudu, to ba kai ba fita kenan, ba sa'a. Irin wani ba akwai zuba? Ko a rubuta wa ya amal misqala zarratin khairan yara da wa ya amal misqala zarratin, a nade a takarda a sa a kasan fulo, ba za ka ɗauko ba sai da safe za ka canko. In ka canko sharran ya rahu. Eh, ka sa wata budurwa a gaba kana so ka aure ta saboda ga tabarin nan, ko ba haka ba? Shikenan sai ka ɗauko wa man ya'mal mizqala zarratin sharran, to ba kai ba auren. Sai kuma mutun ya jefa shi fa gashi yana so ya aura, amma kuma istihararsa ta ce masa sharran ne. Eh, ko kuma wato a saki tsuntsu, duk irin duk dai nau'e nau'en can wannan abubuwan duka ba su da kyau. Istikharan nan manzon Allah ya faɗi ya za a yi iraka ka biyu, sannan ka bawa Allah zabi, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, zuwa ƙarshe. Allah anka Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li waj'al al-khayra fihi. Allah na abun da na nufata, in ka sa akwai alkhairi a cikin sa, Allah ka kaddara mun ka sa alkhairi a cikin sa. In kuma Allah ka san wannan abun da na nufa sharri ne a gare ni, Allah ka ɗauke shi daga gare ni, ni ma ka ɗauke ni gabarin ganin sa gaba ɗaya, in ji bana ma buƙatar sa, kuma ka canja min da mafi alkhairi. Jama'a ba ta fi zama lafiya ba. Ta dococi ake yi na buɗe Qur'ani, shi buɗe ma za a yi.
Aya farko da kai ido huɗu da ita a farkon shafi, to da ita za a gwada sa'a. Kwarai kwa. In ana buɗe ya farkon aya aka ga wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatin, a to kaga babu ba sa'a. To da kafirai aka fara malam. Ko kaga aya ta ce ashabul jahim, kaga akwai bala'i a ciki. Amma sai kaga aya ta zo da misali irin da abubuwa na ra'afa, wa bima rahmatin minallahi linta lahum. To wannan akwai sa'a a ciki, aje ayi. To duk wannan jama'a ƙoƙarin sai alliqun. Ba gashi ba masu falakin nan da suke cewa Allah karama ne, kana gaba tun juma'a farko a bana aka faɗi yanda za a dinga shan ruwa da yanda za a, ko ba haka ba? Ga lokacin da alfijiri zai yi kaza, ga lokacin da kaza, ga lokacin duk wannan kaga ai shishigi ne. A ƙwarai kwa duk shishigi ne. A bar shi mana shi. To su ma wa ya gaya musu ma alfijiri shine alamar daina cin abinci? Ai ba ma shi ba ne. Amma sun zo suna ta hana mutane cin abinci. Mutum ya tashi yana jin yunwa, ga zamanin ulcer nan, ya tashi a makare, ya tashi a masallacin gonsu, ya ji assalamu alaikum sai ce asha. Kilo ne kuma a haka zai ta murƙusu su sai yayi azumin. Ka ci kawai ka sha ka yi tab, sannan ka tayi kai taka alwalar, kai taka sallar kai ma. An fahimta? Muddin gari bai waye ba. Wallahi wannan shine gaskiyar magana. Kar ku ce an kawo abubuwa. To amma dai haka ne a cikin nasuhi. A kula da wannan saboda gudun kada mutum yana jin yunwa, musamman zamanin ulcer nan. Sai mutum ya ƙi yin azumi, ko kuma wani a haka ya ga sai yayi ya ta jan wahala, kuma ga lokacin fa sahur din ne amma an rufe masa. Di an ce an yi sallah. To wal azlamu rijsun min amali shaytan. Wannan duk da ne daga aikin shaytan ne, inji Allah ta'ala. Facce ne buku ne sance su duka, kakku dinga yi. Duk wannan nau'o'in abin da muka faɗa duk rigaye. Ka dinga ƙoƙarin rigayar Allah sai an game Allah ya ɓoye. Bari a hankali zaka ga me ɓoye. Abin da ya kasa maka zai iya baka, ba zai kuya ba. Da abin da Allah ta'ala ya kadarta maka shi, ba wanda ya isa canja maka shi, ba wanda ya isa kawo maka shi. Dan haka ba sai ana wannan leke-leken ba. Yawwa, in ma addu'a ce, ka je wajen malami ce yi min addu'a akan al'amarin nan da na sa gaba, in alkhairi ne Allah tabbatar, in sharri ne Allah canja. Shikenan ai, ko ba haka ba? An huta lafiya. A wai dan kada kuma a ce na hana izhara kuma ban na ƙwace takobi ban ba duni ba. Ai ko wannan aka baka sadaka kai addu'a, ai ka ci halaliyar kai. Ko ba haka ba? Dai da su mutane wasu ba ma irin addu'o'in nan suke so ba. Da haka ne kaga ba a zuwa addu'a waje na. Ah, to wani ya zo jama'a yana son zai auri wata. Nace to ne addu'ar da na sani zan maka, idan alkhairi ce insha Allah cikin kankanin lokaci, ba a yi wa Allah tilas, amma zai yi abin kawai kai da kanka, ai kai ka san yiwuwar, ba na wani zai gaya ma zai yi, kai zaka gaya kanka zai yi. Idan kuma Allah ya kaddaro babu alkhairi a tsakaninku, a cikin kankanin lokaci ba a tilasta Allah, amma abin zai lalace. Ka kama gabanka, ta kama gabanta, Allah baka kai ma da ba. Ce a malam ne gaskiya ba irin wannan nake, ni kawai dole ita nake zo. Ce to kuma ni ina yi wa Allah du'a, wa yake an ga ma ana yi wa Allah dole ne? Ai ba a yi wa Allah dole ai. Man salisu, ko ba haka ba? A bashi zabi. A bar wa Allah abin da ya zabo shikenan. Ana ji? To Allah ta'ala yake cewa fastanibuhu la'allakum tuflihuna. Ku nisanci duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, inji Allah, tuflihuna kawai za ma ku rabauta. Baka shan giya, baka yin tsafi, baka yin camfi, baka yin caca, duk baka bautar wani Allah, shirka kenan, baka bautar gumaka, kama shirya kawai, ka samu kuma rabauta na Allah. Ah, ƙwarai kwa. Ah, to in baka wannan Allah ce kakkai kuma baka yi ba, ai kaga ka rabauta. Da haka wasu malamai suke cewa duk inda la'allan nan ta zo, wato raja'i take yi a haƙƙin Ubangiji ta'ala, ba kokonto take yi ba. Eh, in an ce la'allakum ba wata ƙila ba ne, a kawai za ma a samu abin ne. Da aka ce la'allakum tuflihuna, kawai za ma ku rabauta, ba wata ƙila ba ne. Eh, na'am.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر
Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Allah ce inna ma yuridu shaytan, shi ba abin da shaytan yake so, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, ya saka muku kiyayya da gaba, fil khamri wal maisir, cikin shaye-shayen giyar da kuke da cacar da kuke. Kaga wannan aya ai waki a ce, kuma dalla dalla ce wannan, bata ma bukatan dogon shiri. Kowa ya riga ya sani in dai za a dinga tafiya kulab ana shan giya, to fa dole he an samu rigimar da ta haifar da gaba da kiyayya a juna. Wani ya je zai sha kuɗin sa ya kare, wani ya ga wannan ya sai mai tsada a cikin giyar, wannan kuma ya sai ta yaku bayi. Rigima da gaba dai dole ne sai an samu a London line, inji Bature. Sannan kuma na biyu, a da ko ita tata balantana kuma tata. Wannan ya sa kuɗin sa, wannan ya sa, aka buga sai aka cinye. Ba dole ka dinga jin haushin sa ba, shine ya cinye min kuɗi na. Ai kaga dole gaba ta shiga ciki. Kuma an ka gani ma kila ko sallama kun daina yi, saboda ne shi ya cinye kuɗinka, shi ya cinye dukiyarka. Wannan wato sariha ce ayan nan cikin waɗannan kaba'irori suna haddasa gaba da kiyayya a cikin al'umma. To ita wannan cacar wacce ce wacce aka haramta? Cacar da aka saka kuɗi, ko kuma a'a, in an yi cacar a haka babu kuɗi tsakanin waɗanda suka yi musharaka ko tarayya cikin ta, ya halatta su yi? Eh, wacce ce ta zamto haram? Ai duk biyun haramun ce, amma wasu malaman sun sassauta. Sun ce in ba a sa kuɗi ba makaruhiya ce, aka suka faɗa. Yawwa, amma tunda dai Allah ya ce tata, to tata fa tata ce kawai jama'a. Eh, kawai dai ne santa shi yafi. Kar a yi ta, ko da kuɗi ko ba kuɗi, haramun ce tata, ka a yi ta. Wannan wai mun ba da haƙƙi ne na malaman da suke ganin cewa su a wajensu in dai ba a sa kuɗi ba ko ba a sa wani abun tumunin duniya ba, su a wajensu makaruhiya ce, an ƙi ba a so ba, amma dai ba ka da zunubi, kenan ba haramun bace. To don haka Allah dai ya riga ya haramta su duka da nassi sarihi wanda baya buƙatar wani tawili. Yawwa, duka dangogin kuma sun shigo ciki, me a dinga ta wani linkaya sai an fitar da wata, a kawai a baro Allah yanda dai Allah ya haramta duk. Cewa to wa'annan abubuwan suna shedan yana amfani da su wajen haddasa gaba da kiyayya a junanku. Yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil qanun wa yasar wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat. Kuma yin waɗannan suna yasuddakum an dhikrillah, suna hana ku ga ambatan Allah. Za su shagaltar da ku lokacin sallah ma yayi ana caca ba a tafi an yi ba, ballanta nagiya an sha an buga an bugu an yi marisa, lokacin sallah yayi ana bugi ana kwale, yaushe to za a yi sallar? Kaga yasuddakum an zikrillahi ta tabbata. Wa anis salah, au ashe zikirin na ambatan Allah ne to wannan. Wa anis sala da kuma sallah. Zikiri dai wanda muke ja la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, shi ake nufi a nan ani zikir kenan. To sannan kuma wa anis sala, dan Qur'ani yana da fasaha, ba zai wace zikiru sallah ba, as-salatu sallah, a tunda aka ce ma ani zikiri sai aka ce wa anis sala. Malaman nan suka ce adafi al-atafu yufidul mughayara, ma'ana az-zikru daban as-salatu daban. Dan aka ce zikiri kawai tsantsar ambatan Allah da lafuza ake nufi, nan kuma as-salatu sallah ta fito karara. To shan giya da tata da irin waɗannan al'amura na wargi suna tsare bayi ga barin ambatan Allah, shagaltuwa da ambatan Allah, wa anis sala da kuma shagaltuwa ga barin sallah, inji Allah ta'ala. An zikir wa anis sala fa hal antum muntahuna. Allah ce wai ba za ku bari ba, ma'anar wannan ku bari mana. An ce istifhami ne kamar tambaya Allah yayi, amma da ma'anar hani a cikin sa. Eh, da aka ce fa hal antum muntahuna, wai ba za ku daina ba ku bari ne? Ai daga ji ka san wannan ai umartar ka ake yi, ko da Hausa ma ko? Eh, wai yanzu ba za ku bar wannan abu ba, za ku daina ba, ba za ku hani ba? Ai kaga daidai yake da a ce ku bari. To haka Allah ta'ala ya faɗa, ya daka tsawa akan sha'anin shan giya da caca da bautar gumaka da kuma canka da kumare da ake yi a wancan lokacin To kaga yanzu tunda ba tanka da kumare ake yi ba, ga wasu al'amura da ake yin amfani da su, su ma da ma'anar irin wannan, to su ma sun haramta a bisa kiyasi kenan. Na'am.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah wa ati'u rasul ko wa hadaru. Fa in tawallaw ko fa in tawallaytum ne? To fa in tawallaytum bi kenan, can yana din yana nasu kenan. Falamu annama ala rasulina albalagul mubin. To Allah ta'ala yana magana akan da'a da biyayya ga zatin sa ko ga haƙƙin sa da kuma da'a ga manzon Allah. Allah ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahdaru. Ku yi min da'a, ku yi wa Annabi Muhammad da'a, wazaru kuma ku kiyaye ni, inji Allah. Ku zama kullun kuna cikin hattara da kiyaya. Wa in tawallaitu, idan kuka juya baya kuka yin wannan da'a da biyayya, fa'alamu, ku sani annama ala rasulinal balaghul mubin. Kadai abin da yake kan manzona, manzan mu, jakadan mu, inji Allah, shine kawai ya isar isarwa mabayyaniya, ya rabu da ku. Ba za ku yi ba, to shikenan ya dai isar ya baku. Fa inna ma alaikal balagu wa alaina lisab. Allah ce ai za ku dawo. Wanda kuma baya san mu haɗu da shi to kar ya mutu. To ka gani? Haka Allah ta'ala ya faɗa. To kaga wannan ababun da'a kenan. Shine nake gaya muku duk wani abu da Allah ta'ala yake so a yi masa sai da ya sa annabi a cikin wannan abu. Kuma in ka kalli annabi a haƙiƙa zaka ga yi wa annabi wannan abin shine yi wa Allah. Da yanzu da'an nan in ka ce wacce ce yi wa Allah da'a baka isa ka fito da ita ba. To mece ce? Dole ne ka ce bin annabi. Ba wani abu ka tsallake annabi da'a ga Allah babu ai. A to ayi wanne ne? Da'a ga Allah, da'a ga annabi. Daban-daban ne? Da haka ma Allah ya hutar da kai ya ce man yudi'ir rasula faqad ada Allah ko. Wanda ya bi shi gashi nan to kawai ni ya bi. A to daman Allah kai baka san shi ba. Amma mun yadda da shi, mun yadda da samuwarsa, shi muke wa sallah, shi muke wa azumi, shi muke wa ruku'u, shi muke wa sujada, shi muke wa hajji, umara, duk wani alkhairi shi muke masa, kuma muna fatan ya karɓe su saboda wannan babban kwandage Muhammadur Rasulullah. Almaslakul munji liman rama maslaka. To shine yake gaya muku in ka duba Qur'ani zaka cike yake da duk abin da Allah yake buƙata yake so sai ya sa manzon Allah shi. To wannan me yake nuna wa mai hankali? Kaga ai yana nuna ma ba za ka iya zuwa ba wannan da ake nuna ma ba. Ba zai yi ba ka je. Ba zai taba yiwa ba ne ai. Ah, na ga yanzu mutum da an ce ga fi'yan gwamna ma. Ko ba haka ba, ko a ganka da gwamna ko a ganka da shugaban kasa. Ministoci ma sai su kama kafa da kai. Kai wane ya sa labule da shugaban kasa. Sai kaga hadiyoyi, wai wataƙila in magana ta zo da Allah saba ki kai ɗin nan mai yin labule da kuma baranta na Annabi Muhammad. Saboda mutane ba su ma san Annabi ba, su ma san musuluncin ba, ba su ma san addinin ba, su zo su ta sakar maganganu har su dinga Annabi ba ma shi da shi. Ba ma buƙata dan ma ba shi da shi. In ji uwarwa aka gaya ma Annabi ba shi da shi. Annabi shine mai shi kwa. An fahimta? Ai ku Annabi shine mai shi. An fahimta? Dan Allah ya tare duk akwai din a Annabi Muhammadu. Ya tare ta a nan ai. Da haka Annabi shi yake da shi. Ni amma mamaki suke ban. Ah, to yanzu gobe zaka zo ka ce akwai wasu sahabbai 10 da Annabi ya musa ya ba su aljanna. To wanda ba shi da shi aka yi ba su aljanna. Ka Musa kuma ce ka zama dan shi'a. Amma sai a fada yaya aka yi annabin da ba shi da abin da zai bayar ya ba su aljanna kuma aka ce ta bai. Yau kowa ma zai fada al'asharatul mubashsharun al'asharatu, to wa ya ba su? Allah ne ya turo mala'ika ya ce an ba su ba annabi? A'a to. Karatun shi gwaru gwaru ne. Da an yi sai su ce an ci mutunci an zaga. Me ya cin mutunci da zaga? Annabi ba shi da shi zai ba wa wane da wane ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Sa'd fil janna, janna janna janna. In ji annabi.
Kuma ba cewa yi ba Allah ya ce in gaya muku ku yan aljanna ne, a'a ku kawai na ba ku. To ai Allah ba zai mayar ba in dai annabi ya bayar. Eh, wanda ya bawa ya bayu ne ai. Sallallahu alaihi wasallam. Ai rashin sanin annabi. Ai duk al'amuran da ake ana yi dan Allah ne. Amma wasila ce da alfarma ta annabi ake neman ta. Jama'a, ido rufe annaba ma suke neman ta malam barantana. Amma mutum ya mutu ba zai amfanar ba in jiwa. Zo mu koya maka karatu. Mu ce ɗauko Sahihu Muslim ka zo da shi. Akwai wani hadisi da sai ka goge shi. Ko hadisan barkatai ne amma da kaɗan kaɗan ɗan ka biye mu sai ka tahi hadisan gaba ɗayan su. Nana Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar. A cikin Kitabul Libas wal Zina cikin Sahihu Muslim, rigar fa manzon Allah. Riga jubbar annabi ce a wajenta. Ta ajiye wannan jubbar. Ita ma kuma ta same ta a dalilin ‘yar uwarta da take mai ɗakin manzon Allah Nana Aisha Ummul Mu'minin. Wannan rigar ta manzon Allah idan ba a da lafiya sai a ɗebo ruwa a ƙoƙo ko a ƙwarya sai a taho gidan Nana Asma'u. Sai ta ɗauko wannan rigar ta manzon Allah sai ta saka, sai ta cire. Shikenan sai a bawa mara lafiya ana istisqa'i sai ya sha ya warke. Saboda me? Saboda rigar Annabi Muhammad ne yasa. Saboda rigar fatar Annabi Muhammadu ta taba, saboda rigar ta taba gomin Annabi Muhammadu. Sai a saka a bayar kuma sai a sha sai a warke. An jima ma ko gobe wani in ya zo shi ma sa za a yi. Ita wannan albarkar ta Annabi ce fa, ba wai iya riga ba ce ba ta salamcewa. A yi mana. To yanzu rubutu ne allo an wanke shi to dai ba sai an kuma yin wani ba. Za kuma za a ce a ta wankewa, a ta wankewa, a ta wankewa. Eh? Amma rigar fa saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma hadisi ne yana Sahihi Muslim da aka ce ba ƙarya a nan magana take. Yanzu in mutum yana da ilimi ya san karatu zai faɗi wannan. Ai kana buƙatar sai ka cire wannan kafin kai wannan magana. Amma ba zai yi ba wannan sahihi kuma annabi baya amfani kuma ka yadda da wannan sahihi in ba mahaukaci ba wa zai ai mahaukaci ne kadai zai jawo mayafinsa ɗakin sa ya kama da wuta. Da haka ba za ta taba yiwa ka hada biyu. Annabi bai da shi, bai da abin da zai bayar. Annabi ko shi yake ai shi kayan Allah baka ji ba ma tuntunin Hausa suka gaya ma kayan Allah na annabi ne imana. Tuntuni ma dama an gaya maka wannan karatu ne aka biya. Eh, wani yake ganin kamar al'ada ce ko wani gargajiyanci ne sai ya gudu ya balladansa sai zo yana ta bambami. Kuma ga karatun in za a biya maka shi a hadisi daki daki, duba lamba kaza, wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Eh, annabi ya mutu bai da tasiri, bai da komai, wal iyazu billahi kamar yadda suke faɗa. Ya inganta malama hadisi sun haɗu akan ingancin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a riwayar Abdullahi ibn Mas'ud cewa babu wani cikin ku da zai yi min sallama. A wata riwayar ma mala'ika ne a bakin kabari na. Allah ya ajiye shi bai da wani aiki kawai sai ka min rahoton masu salati. Wane dan wane ya Rasulullahi ya maka salati. To na karɓa. Na? To riwaya ce kuma ingantacciya wacce ta girmama annabi, ta mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh jama'a, wannan ba riwaya ce. Idan ka ce annabi yayi irin wannan mutuwar da kake faɗa, to da ba za mu ji an ce ga mala'ika a kabarin manzon Allah ba yana ana wuyo annabi salati, yana rahoton wannan salatin. Duk wanda yayi salati sai an gaya manzon Allah. Wane dan wane ya maka salati, annabi kuma ya amsa. Kuma yanzu ko kabarin manzon Allah ka je ka ce assalamu alayka ya rasulullah, ya ce Allah zai sanar da ni illa raddallahu alayya ruhi, face sai ruhi na ya dawo take cikin kabarin, gashi ni ne Muhammadu Rasulullah a cikin kabarin. Sannan in ce kai ma aminci, amin ya rab, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi mala'ika ya san kowa.
Eh?
Mala'ika ya san kowa.
Ya san kowa, wane dan wane, ƙwarai da gaske. Ba hisa yake zuwa suke zuwa mala'ikun suke tafiya da jama'an mu ba. Mu ma muna kan hanya. Ko ba haka ba? Ai sun san kowa mana. Me yasa in suka zo za su tsallake su tafi can? Ko ba haka ba? Wanda lokacin sa yi za su ɗauko. Ba za da wanda lokacin sa bai yi ba. Ai sanin kenan jama'a. Sannan fa ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hayati khairul lakum tuhaddithuna wa yuhaddithu lakum wa mamati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtu Allah wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartu Allah lakum. Annabi ya ce rayuwata cikin ku, ina cikin ku a raye da komawa ta ga Allah ko fakuwata a bayan ƙasa duk ɗaya ne ta ɓangaren alkhairi. Ina nan da bana nan a cikin ku duk alkhairin dai yana nan. In ji manzon Allah. Wani munafiki kuma ya zo ce ya mutu. In jiwa wace irin mutuwa? Almajiransa ma shahidai aka ce ba su mutu ba. Ni na faɗa ba Qur'ani ba ne ce wala taqu wala tasawanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudi'u ajra al mu'minin. Insha Allah ta'ala. Kuma a wata ayar Allah ce wala taqulanna ko wala menene taqulu liman yuqtalu fi sabilillah. Allah gargaɗi kul ahir dinka wanda aka kashe shi a tabarki naka ce ya mutu kakka fada. Sai yau ne yana zuwa yana cewa annabi ya mutu. Na'am, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, amma wannan abin da kake fada izgilanci ne, rena Allah ne, rena manzon Allah ne. Ai da man ba wanda bai san manzon Allah yayi wafati ba. Amma wannan fadar da kake a bisa wannan gadarasar ai rena manzon Allah ne. To manzon Allah ya ce duk abin da kuka aikata za a bujiro min rahoton sa na gani. Abin da na gani na alkhairi al'ummata ta yi, to hamidullah sai in gode wa Allah. Wanda fa suka ce din ya mutu. Kuma ba haka suke nufi ba, za su faɗi meye na biyun. Ai ba nan suka tsaya ba, ba a ya mutu ba ne. Zaka ji wata ranar wani idan karan mahaukata cije ya ƙara ƙara gaba. Ai ba kawai mutuwa ba ne, suna ƙara wata kalma. Ya mutu ya tsike babu shi. Me zai maka yanzu? Kawai ka ba Allah. Ba Allah. Ba annabi mu gani. Wannabin Allah ba annabi. Ai ba zai yi ba. Kai ka taba ganin an yi musulunci ba annabi? Ana ji jama'a? Annabi ya ce idan na ga kun aikata alkhairi zan gode wa Allah. Wa ma ra'aytu min sharrin, abin da na ga kun aikata na sharri, na kurakurai, na ba daidai ba, ya ce istaghfirullah lakum, zan roƙa muku gafarar Allah. Haka fa annabi ya faɗa. Kullun cikin aiki yake yi mana. Kullun cikin aiki manzon Allah. Wannan fa shine annabi da irin soyayyar da yake mana, da irin shi isa kaji Allah ya ce fa bima rahmatin minallahi lintalu. Shi isa kaji Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wani annabi mai abin mamaki a cikin tsirin ko zatin dan adam ya zo mu, wanda ba aljani ba ba mala'iki ba. Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ba a ba wa annabi siffar Allah, to Allah kuma ya bashi sai ayyaya. Sai dai in musuluncin zaka daina kuma, amma ba shawarar ka Allah ke nema ba ce ne ya bayar. Ba a bawa annabi subhanahu Allah, ba a bashi, wal iyad billah, tauhidi. A to tuni Allah ya bayar, ya za mu yi da wanda ya bashin kuma? Ga mabambamin da aka yi maka tambaya, wacce Allah ya bashi ita kuma mu yiya da ita. Ai ba zo rigima ustaz. Ga mabambamin ka yi mu tambaye ka, Allah ina daga cikin sunansa akwai Ar-Rahimu. Ko ba sunan Allah ba ne? A cikin sunan Allah ina akwai Ar-Ra'ufu. Eh? Har ma Allah faɗa wa inna rabbakum la ra'ufur rahimun. To sai kuma ya ce wa annabi Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Allah raufun rahimun, annabi raufun rahimun, kuma annabi ba Allah ba ne. Ai ka san su ba sa iya nanika annabi a halara sai sun yi shirka. Gani suke yin sun yi wa annabi haka sun mai da shi Allah, saboda rashin san annabin ne a zuci. Ai wayannan ina ga ko sutura aka sa ga ba za su iya sallah ba, gani za su yi bauta mata za su. Ni haka nake musu fahimta. Sutura sai su ga bauta mata za su, saboda ba Allah suka sa a gaban su, kawai a baki ne. Wannan fa shine manzo Allah. To da haka in ke gaya muku jama'a, kaga nan batun da'a ake, an ce wa atiullaha wa atiur rasul. To duk wani abu ka ɗauko a cikin addini zaka ga Allah sai da ya sa manzon Allah. Shi da annabin sa yake tafiya, baya barin sa. Wannan yana nuna ma in ba annabin ba za a maka ba, ba za a karɓa ba. Wannan da'a gashi jumlatan duk wani abu na da'a sai an yi wa Allah kuma an yi wa annabi, kuma yi wa annabin shine na Allah. Da kuma maganar san Allah, yaya zaka so Allah? Yaya zaka bi Allah? Allah ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, ga ya musu ya Rasulullahi, in dai waye ni suke so to su bi ka. A ba sa iya karatun ai ba wai karatun wannan ne fa. Kai haba malam wannan. Eh? Ai ba wasa ba ne ai. Karatun hada baki. Inji malam wannan man Salisu. Za ka ga da ba fassara ake ba malam. Ana ji jama'a? To dan haka Allah kaga a mahabba ma ce in kuna son gaya musu in Allah suke so. Inda an yi shiru an ce karasa baka san abai ka ce ah ku ba Allah, sai mun ji Allah ce abika. Ka ji zancen fa mala. In zancen ni da kai ne, in kun kasance kuna son Allah ku ba Allah. To ta yaya zaka ba Allah ba annabi? Ta yaya zaka bi ba wanda zai nuna maka yaya bin Allah yake, ta yaya za a bi, me yake so, me baya so? Shine ya ce ga in dai da gaske ne kuke so, to alamar so na bin Annabi Muhammadu. Duk ka ɗauko al'amura a cikin addini. Ɗauko yaddar Allah, ita ma sai da aka nanika ta da Annabi Muhammadu. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Batun agajin da suke cewa annabi ba shi da komai, falalar da bayarwar sai da Allah ya nanika annabi ciki. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Agnahumullahu wa rasuluhu, Allah ya wadatar da su, annabi na ma ya wadatar da su. Kai munafikin da kace baka san annabi, baka buƙatar agajin nasa, to Allah ya ce annabi ma yana wadatarwa kuma daga falalarsa. Qur'ani ne zai faɗi wannan. Annabi yana wadatarwa, Qur'ani ne. Annabi yana da falala da zai bayar da ita har a wadatu da ita, a gamsu, a isu da ita. Qur'ani ne faɗa. Allah ta'ala bai yadda ka amsa masa komai ba sai da Annabi Muhammadu. Allah ne faɗa a cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi, an tsaya a walir rasuli idza da'akum lima yuhyi. Istijaba kenan, ku amsa mun, ku amsa manzona. Kai da kake cewa ba ruwanka da annabi, kowa muna maka ba ne dan sai ka yadda. Oh, mu kanmu muke gamsarwa da kuma wanda za su iya yadda da zancen da ake gaya musu, su gane saƙon Allah a cikin Qur'ani. Wannan Qur'ani ne ke faɗa. Ɗauko ni'ima, ni'imar ma fa Allah ce annabi yana yi. Wai annabin da ake wa gori, ba ka da ba ma shi da abin da zai ba mu. To ga Allah yana cewa ya zaka yi da wannan ayar, wa taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, yayin da kake cewa ga wannan bawan da Allah ya masa ni'ima, kai ma annabi Muhammad ka masa ni'ima. Qur'ani ne wanda baya son agajin annabi. To gashi dai Allah yana da ni'ima yana bayarwa, annabi ma yana da ni'ima, kai da kace baka so. Wannan ka ta karantawa cikin Qur'ani. Duk abin da Allah yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Dawo kan ganima, wa alamu annama ghanimtun Min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. Ma afa Allahu ala rasulihi falillahi al'izzatu wa lirasuli. Da abin da Allah zai faɗa shi kuma sai da annabi. Komai sai da annabi shi Allah ta'ala ke sawa. Amma sai kaga ana ta rigima, ana ta bankaura, ana ta yi wa annabi gadarasa da rashin kunya. Eh? Ba rabo ko? Rashin rabo ne. Wallahi rabon rabo ne. Rashin rabo ne a ce ba abin da bawa aka hada shi da shi illa kawai shi dai ina darajar annabi take murtsike, ina tawaya take liƙa wa annabi. Allah ce ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Allah ce kar ku shiga gabana ni da annabi na, ku bari sai mun yi ku, sai abin da muke so, inji Allah. Da Allah zai yi bara'a da wasu mutane munafikan da Allah ya ce ba na son su, ya ce bara'atun minallahi, sai ce me wa rasulihi, ni da annabi na ba ruwanmu da su. Ƙwarai fa. Da Allah zai bayar da shela sai ce wa azanun minallahi wa rasulihi ila nas, shela daga ni Allah da manzona zuwa ga mutane. Annabi Muhammad kenan. Daga yayi ta ƙoƙari kai dole dole kai sai ka cire. Allah da yake magana da matan annabi sai ce wa man yaqanut min kunna lillahi wa rasulihi. Wa man yaqanut, duk wanda wato alqunuti shine kamar a iya fassara shi da ma'anar taqawama. Duk wanda yaqunut min kunna lillahi, yake kiyaye dokokin Allah da manzansa cikin ku matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka fa Allah ta'ala duk wani abu sai ya sa Annabi Muhammad, komai sai ya sa manzon Allah. Kai kuma yau ka ta ganin cewa a ƙarshe baka jin abin da Allah da ya zo kan hidimtawa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba wani suna da za mu bata. To salati me za mu ce? Ba hidimtawa bace? Da irin ma'anarta a zatin Allah, ba irin hidimata a gare ka ko gare ka a gare ni ba, da irin wato ma'anarta a wajen Allah. Sai Allah ta inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ni da mala'ikuna muna ta salati ga wannan annabi. Shi ba wani abu da Allah ta'ala yake son shi da bai sa annabi a ciki ba. Ko me? Jifa fa annabi yayi, Allah ce ni ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita, ba kai ka jefa ba, idh ramaita al daidai lokacin da ka jefa din, walakin Allah rama, ni Ubangiji ni na jefa. Ka jefa abin da Allah ya faɗa. Da ya zo kan sahabbai mai Allah ce cewa yayi falam taqtuluhum, falam taqtuluhum, ba ku kuka yaƙin ba inda Allah, ba ku kuka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, ni Allah ni ne na kakkashe muku su. Da ya zo kan annabi, maimakon Allah ya ce ba kai ka jifa ba ni na jifa, ya ce a ba kai ka jifa ba a san da ka jefa din. Dan akwai ma ladabi ga annabi Muhammad. Ka ji fa abin da Allah ya ga sahabbai ya ce wa alamu, ku sani anna fikum rasulullah, akwai fa annabi a cikin ku. A to bahi da komai aka ce yana ciki? Ai kawai da hesa bi ta bypass ta bature su yi trespassing su bi ta baya su sha su yi tashi a tale tale su ba annabin, amma sa iya ba zai yi ba ma su yi. Duk wanda ya an cire masa rawanin kawai. Ba ma su ba annaba da manzanni ba ba su bi ta annabi ba ma ake musu ritaya inda za su yin, ballantana kuma wani sahabi. An fahimta? Wannan shine saƙon dan a gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mubaya'a akai, gashi tafin annabi ne aka dora hannu, amma sai gashi Allah ta'ala ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wannan da suke maka mubaya'a din, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, Allah suka yi wa mubayar, amma kuma hannun wa aka ga akan hannun wa suka dora suka yi mubayar?
To Allah ya ce ni aka dora. Qur'ani ne kuma ya faɗa. Ni ana wani ni aka dora wa. Wannan dan ka gane yanda wato ba za ka iya gane girman annabi a halar Allah ba. An fahimta? Gashi dai a zahiri annabi aka dora wa hannun aka masa baya, amma Allah ce ni ne. Kuma Allah ba jismi ba ne, ba mutum ba ne, ba arabi ba ne. Kuma Allah bai da hululi, ba zai taso ya zama jikin wani ba. Amma kuma ya ce ni. Wannan karatu ne mai zurfi tsakanin annabi da Allah. In mutum daman bai yi karatu ba, to dole ya rena annabi. Garin wai zai kara tauhidi. Ka zo a biya maka karatu ka gane me tauhidi, ka gane me girman manzon Allah da ladabi a haƙƙin manzon Allah. Duk wannan abin da kaga muna faɗa a sha'anin annabi ba fa Allah ba ne. Amma akramu khalqillahi indallahi wa indan nasi. An fahimta? Duk wannan abin da kuma ba Allah ba ne. To su kasa ganewa suke yi in an gaya wa annabi aka yi to yan me shi Allah. Su a tunaninsu kenan. Yanzu da Allah ce wa ma ramaita iz ramaita, ya Allah ya to baran tambaye kuma to waye jifa? Annabi ne yayi? To kuma ya za kai da Allah a ayar ya ce wa ma ramaita baka jefa ba? Ya za kai? In ka ce annabi ne jefa, to Allah ya ce wa ma ramaita, ya kore masa jifa. In ka ce a'a Allah ne ya jefa, to ya za ka yi da faɗin Allah da ya ce kuma izramaita, yayin da ka jefa? Ya za ka yi da wannan? Ai lokaci ma yayi, ba na ganin agogon sosai ne. Eh to ai abin da yasa an kawo ai abin da yasa jama'a, saboda yawa akwai wannan tahajjudi shi isa kuma ga zafi insha Allah ta'ala. To kaga a nan ka warware yaya in ka ce annabi bai jefa ba, to ya zaka yi da Allah ce kuma izra maita? In ka ce ya jefa kuma ya zaka yi da Allah ce wa ma ramaita baka jefa ba? Eh, sai an biya karatun haka ne? Wani lokacin a biya. Eh, to ai abin a sauƙaƙe filin yaƙi ne. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya turnike ɗebi ƙasa ka watsa musu. Imam Ali ya danko ta a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Littafin kagare sunna ne, amma ana boyewa ƙasar nan da kaji Allah ya mata kirari a Qur'ani da Annabi ya watsa, to Imam Ali ne ya ɗebo ya danka Annabi. Ya danka masa sai manzon Allah ya watsa ta. Ba wani kafiri a wajen da ƙasan nan bata shiga idansa da hancinsa da kunnensa. Watsawa ɗaya. To wannan watsawar da Annabi gashe yi ne, to izra mai ta yanda ka watsa. Tafiyar ƙasar ta shiga idan duk wanda yake wajen takara ɗaya, to kuma wannan Allah ne. Shine wannan aikin ke. Ƙwarai kuwa. Wannan ɗin shine ba kai kai ba, wannan kai kai. Wannan ɗin da kai kuma ramaitan shine in ramaita walakin Allah rama, wanda Allah yayi shine kaita ta karaɗe idan duk wani kafiri a filin daga. Shine karatun da Allah. Dan Allah ya gaya ma girman manzon Allah. Ka san mutuncin manzon Allah. Amma to gashi nan zamani sai ƙara wato zuwa yake yi da shaƙiyai wanda suke ganin cewa faɗin irin waɗannan zantuttuka a haƙƙin manzon Allah abu ne wanda yake kaskasi sa'igi, abu ne wanda yake da ya halatta, ko abu ne wanda yake mai sauƙi. Har Annabi Muhammad yau a dinga yi wa Annabi gori, dan Allah banda tsiyata, wanda ya yadda da Allah, ya yadda da lahira, yanzu zai yi wa Annabi gori. Ya mutu ba shi ma, ba ma buƙata, daman ba shi ma da shi. Me ba shi da shi din zo ka mana bayani, me ba shi da shi, me abin da Annabi ba shi. Wannan reni, wannan izgilanci, wannan cin mutuncin manzon Allah.
Wannan taba janabin manzon Allah. Ba a kiran annabi, in ka kira shi kayi radda, in jiwa. In jiwa. Ka san me kake ka faɗi wannan kalma? Ka kara dai hadisai kai ta. Me yin ta na san bai san hadisi ba, bai san ilimin sa ba. Inda ya san hadisai to da ba zai wannan magana ba. Kuma bara in ba da asami. Ina sahabin da kafarsa ta kumbura, aka ce masa in dai har da gaske so kake yi wannan kafar taka da take damun ka ta sace, ka kama sunan wanda ka fi ƙauna. Sai ya ce ya wa Muhammadahu, sai ta sace. Wane ne? Kuma a ina ne? Kuma a wannan littafi take? Karatu. Mutum bai san wannan ya zo yana ta faɗa. Yace wa Muhammadahu, a take kuma kafar ta sace. Kuma ana nan ana tarawaita hadisansa. Allah yayi saboda annabi. Da ya ce wa Muhammadahu, shi ya san me yake nufi da annabi. An fahimta? Ya san idan ya kira sunan annabin, Allah zai ji nauyin sunan da aka kira Allah yayi, kuma Allah yayi. In ka ce Allah ba yi dan annabi, to ya za ka yi da abin da kuma ya riga yi dan shi din? Shi kuma a yaya da su? Ina tambayoyin ai. In ka ce ba a yi, to wanda Allah ya riga ya yi dan annabin ya yi ayya. To don haka dole suna buƙatar su dinga ƙara wato karatu don ƙara gane menene tauhidi kuma menene ladabi da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ladabi ga annabi, me makamin manzon Allah, kuma menene tauhidi, yaya ake yi a kowanne a ajiye shi a gurbinsa, a bigiransa, yaya za a amma ba ya kawo mutum ya ta sakin zance ba, cha yake yi ilimi yake faɗa, amma wuta ne da jahilci. Wuta ne da jahilci. Yanzu maganan nan ɗaya da na gaya muku ta isa ku riƙe ta, kuma riƙe ta in duk ba ku riƙe wannan dogon jawabai da na muku ba. Wanda ya ce annabi baya bayarwa, tambaye shi da aka ce ya bawa sahabbai 10 aljanna, ta bayi ko bata bayi ba? Eh, wanda aka ce ba shi da komai din. To kaji koman da annabi yake da ita. Koman ita ce me? Rike ma musu ba. Koman menene? Ita ce aljannatu. Ka sami yaddar Allah sai annabi, ka sami aljanna sai da annabi, ka sami duk abin da kake so a wajen Allah sai da annabi. Daman haka Allah shi ya tsara, in ba annabin baya yi. Allah ka kara annabi karama da wasila. Eh, wannan shine insha Allah ta'ala mun ja lokaci za mu kwana a nan.